Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan channel mai albarka, a yau za mu kawo muku maganin ulcer sadidan. Sannan da wa'yansu abubuwa da ake haɗawa domin a yi maganin ulcer da shi. Na farko, abin da mutum ya kamata ya samu shine zai samu magarya, garinta. In aka samu garin magarya, aka samu garin habbatus sauda, sai a haɗa su. In aka haɗa su, sai a tafasa wannan garin magarya da habbatus sauda. Idan ka tafasa su, abin da ake buƙata shine za ka mai da shi kamar shayi. Idan ka mai da shi kamar shayi, abu na gaba shine za ka samo zuma mai kyau, ba zuma 'yar algus ba wacce aka sa mata siga. Yadda za a yi ka gane zuma ko mai kyau shine za ka samu ashana ka tsumbula a kan, ka ɗan zuba zumar a kanta. Idan ka zuba, za ka samu ashana, kan ashanar kamar tsinken kenan, za ka ɗan ɗoɗani zumar, sai ka kunna, sai ka gwada kunna ta da jikin 'yar uwarta. To insha Allahu wannan zumar in mai kyau ce za ka ga ta kama da wuta. Idan ba ta da kyau, ruwan iska ne, za ka ga bai kama ba. To idan har ka tantance zumar, abin da ya sa muka gaya muku zuma shine, ita zuma idan ka samu algus tana iya zuwa ta cutar da kai. Ma'ana, a garin neman gira sai a rasa ido. A garin kana neman magani ka je ka sayo zuma mai siga, kuma za ta iya zuwa ta cutar da kai, ko kuma ka ga kayi maganin bai ma ba, ka dinga tunanin an baka ƙarya. To mafi mai fama da ulcer, abin da ake so yi, idan ya samu zumarsa mai kyau, zai samu garin habbatus sauda. Ita kanta habbatus sauda ɗin, ita ma akwai algus a cikinta. Ka tabbata 'yar packet ce wacce ta zo daga ƙasashen Laraba. Za ka ga wata an sa "made in Egypt" ko irin su Dubai da sauransu ko Saudi Arabia. To duk wanda kaga irin wannan ne, ka tabbatar da ingancin wannan kamfani. Abin da ake so, sai ka samo garin habbatus saudar, ko kuma in ƙwaya ce kana iya daka ta a wani turmi. Shi ma turmin ka tabbatar a wanke yake, a tsaftace, sai ka daka ta, ka samo garin magaryar, ita ma garinta wacce ake ci, ba ƙwallon ba, garinta ita kanta magarya. Idan ka samu garinta mai zaƙin nan, sai ka zo ka haɗa shi da garin habbatus sauda, sai a tafasa ma shi kamar shayi. Idan aka tafasa ma shi kamar shayi, sai ka samu wannan zumar da muka ce ka samo mai kyau, sai ka dinga sha. Insha Allahu duk mai fama da ulcer zai warke da izinin Allah, da duk wani datti ko ciwon ciki ko kuma wani matsaloli na cikin hanji, idan kana amfani da wannan haɗin da muka gaya ma. Haɗin kwa ba su da wahala, kana iya samun su. Babban abin da zaka tafi nema kawai dai ka tabbatar da ingancin su shine habbatus sauda da zuma. Idan ka same su da garin magarya, ita garin magarya tana nan a kasuwanni wanda ake sai da kayan irin su goruba da sauransu. Idan ka samu ka haɗa, da izinin Allah duk mai fama da ulcer ya dinga shan sa. Misali, wannan ruwan shayin zai dinga shan sa kamar rabin kofi, yana sa zuma yana juya yana sha. Sha Allahu zai dinga shan sa kamar da safe ya sha, da rana ya sha, da daddare ya sha, tsawon sati ɗaya zuwa 2, da yardar Allah zai samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sannan wannan muna so ku yi mana sharing ɗinsa, duk wanda ya sharing ɗinsa zuwa group ɗin Facebook, WhatsApp, Allah ya masa albarka, domin zai taimaki al'ummar musulmi, ta inda maganin zai je ya taimaki wani wanda yana nan yana fama da jinya, wanda idan kai haka Allah ya taimaka, kai ma ka taimaka masa. Mun gode, sai mun haɗu a cikin bidiyon mu na gaba. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Mun gode. Kar ku manta da subscribe, kar ku manta da like, kar ku manta da sharing da ƙararrawa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za su yi muku amfani a wannan channel.